Wai ko dai ido na kai min gizo.
Bola Ahmed Tinubu?
Ranka da President Bola Ahmed Tinubu.
Da kenan, da kenan.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ranka da ya na gane ka ɗauki da akwati haka. Wanka hita ko ba ta kafa ta kai ma talakawa. Kai to.
Ina ba za ka gane ba.
Me ka faruwa?
Ina cikin halin haula'i ni da iyalina.
Me ka faruwa?
Ina baka san me yake faruwa ba.
Ban sani ba, me ka faruwa?
Gaba ɗaya. Gaba ɗaya duk abin da ka sani na mallaka na faɗin duniyan nan na rasa shi. Haƙƙin talakawa. Shi kujerar ma yanzu.
Eh?
Na sauka daga kan kujerar gaba ɗaya. Haƙƙin talakawa ba ni da komai, komai na rasa, ka da kani sai iyali na gata.
Wallahi mu ma mun shiga uku.
Yanzu hakan nan za mu tafi daji ne.
Daji wa?
Daji ne, mu je mu kogin dutse za mu shiga, mu je mu ci gaba da bauta. Dan wallahi
Daji kace to ita bila fa.
Wani bila?
Bila ne.
Kai baka san halin da ake ciki ba. Yanzu bila nake gaya ma, gaba ɗaya bila ta ƙone. Kuma mun haƙƙin talakawa. Ka san abin da ne wajen neman wannan kujerar tawa ko in ce tamu, mun ba da gudunmuwa, mun kashe, mun ƙona, mun sha jini, mun kashe yara, mun kashe jarirai.
To mu mu ce a kenan yanzu.
Haƙƙin talakawa ba zai Saboda haka haƙƙin talakawa shi yanzu yake bibiyan mu.
Mu mu ce a.
Ina cikin halin haula'i. Yanzu haka zan tafi kogin dutse ne. Mu je can daji ni da matana mun ƙarashe bauta. Haƙƙin talakawa bai ba mu ba. Ka san mun ji haƙƙin mutane, mun ci haƙƙin mutane, mun kashe rayuka a cikin wannan kujera. To ga ga abin da yake ba. Saboda haka kowa ya ta kansa. Saboda haka ni da iyalina bari mu je mu ta istighfari ko Allah zai sa.
Me ya faru?
Ko Allah zai sa mu dace. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Omi Shake. Wallahi akwai matsala. Wallahi akwai matsala.
To yanzu
Omi Shake. Wallahi akwai matsala. Omi Shake a azamui. Talakawan da mun gaba kai shekara ta 3 ban koma gida ba.
To gaskiya abin da muke ma talakawa gaskiya ba mu dace ba gaskiya. Mu canza wannan ɗabi'a ta mu san ba ta Kana ganin
Omi Shake. Mu je bila mu gani, mu je bila mu gani.
Gaban ƙasa da kanshi.
Mu je bila in gani.